So idan ba ma duba irin wannan, ko mace ne, shi sai ki ga an sa mace, sai a ce ai mata sun kwafsa, an yi speaker mace ta kwafsa, an yi kaza mace ta kwafsa. Ba haka ba ne.
Ba a sa ta inda ya kamata ba.
Ne ta kwafsa. Ba a sa ta inda ya kamata.
Ana shirya mutum da ya kwafsa, Hajiya.
Appointment ɗin da ake yi, ba a duba ƙwarewa, ba a duba capacity, ba a duba abin da zaki kawo to the table. Ko ba haka ba? Kuma kamar da na sake nake mai zan ƙara maimaitawa shine, idan ba mu canja wannan hanyar ba, ko ba haka ba, ina gaya gwamnatin da ke kan gado da wanda za ta dawo, in ta za ta dawo, ta sani idan ba ta canza wannan hanyar ba, ko ba haka ba, shugaban ƙasa shi kaɗai ba zai canza ƙasa ba.
Za a ci gaba ne da watan gari a layi ɗaya.
A ce commanders ɗinka, ko ba haka ba, mutane ne da suka san abin da suke yi, mutane da suke da ilimin sanin abin da suke. Ki je ki ga inda ƙasashe ake dubawa, idan baka da ilimin abu a China ba za a saka Ba za a yi tolerating ɗinka ba.
Ba za a ma tolerating naka ba.
Amma mu sai ki ga mutane waɗanda ba za su iya defending in koda kansu ba.
Mafi akasari fa sai ki ga an ce lokacin siyasa na ta taka muhimmiyar rawa, ta kawo min rumfanta, ta yi kaza, mafi akasari shi ake dubawa.
Shi ake dubawa. To rumfa rumfa ne, lokacin siyasa ta wuce, in ku nemi hanyar da za ku ringa compensating ɗin 'yan siyasa. Ko ba haka ba, ƙasa ta wuce siyasa. Ƙasa ci gaba ne yanzu, duniya competing ake yi, wanda ƙasa ce ta fuffuce. Ku duba competition ɗin da ake a duniya, mu a ina muke a cikin competition? Ko ba haka ba, sai ci baya, ci baya, saboda me? Ba ma Najeriya wai ba a abu daidai yanda ya kamata.
Wannan haka yake, sai dai mu ce Allah ya sa mu dace. Hajiya Madina, kin ji batun da CEO ta yi na cewa rashin sanya waɗanda suka dace a mukaman siyasa shi ke kawo naƙasu da koma baya a tasirin siyasar mata a Najeriya, inda mazan da wasu al'umma ke kalubalantar mu a ɓangare. Ke wani ƙarin haske zaki dangane da haka?
Yanzu fi sabilillahi, Basira, ki duba ki ga wannan irin abubuwa da ke faruwa.
Na'am.
Mu da kanmu ne muke kuri da banga-banga. Muna cewa dole a ba mata dole a yi kaza, gurabe, hehe, wane da wane.
gurbi,
To waɗanda aka ba a baya, banda manyanmu da ni nake ce miki eh na yi da su. Irin su marigayya Hajiya Laila.
Na'am.
Irin su Hajiya Zainab Maina. Irin su Hajiya Maryam Ciroma. Duk sun yi ministocin nan, ba wanda ya ji komi. Ba a ji ana kushewa ba, ba a ji a'a Maƙudan kuɗaɗe na ban tsoro ba.
zarge-zarge ba.
Sun yi ja ragamar mata a wannan ƙasa, har da ni Da ni a lokacin sun ja hannuna, sun nuna min abubuwa yadda Basira.
Mata na alfahari da su. Sun nuna miki hanya.
To yau sai muka tashi muna wannan buge-buge, mu a dole a yi doka kaza kaza mene, majalisa Ba mata, majalisar da ta mata huɗu zalla Cikin mutum 109.
A dama da mata. Mata huɗu.
Majalisar wakilai mata 16 Kacal cikin mutum 360.
Wakilai. 16.
Basira, gaba ɗaya in kin haɗa 469 nan, mata
19 ne. Na'am, shishirin.
Yadda kika san ba mu. To yanzu fi sabilillahi ana can ana wa'annan surutan, yaushe kika ji su?
Amma da kika ambaci 19, shin to wani muhimmiyar rawa 19 suka taka na ɗabbaka mata?
20.
20 suka taka.
20. To ai shi ne muhimmiyar rawar da nake so in gani in kuma ji.
Baki ji shi ba, sai kika ji shiru kamar an shuka dusa.
To yanzu ke me kika ji? Shekara 2 kenan da 'yan watanni. Ke me kika ji? Suna nan, in dai suna da wata doka, ƙudurin doka da za su tashi a zauren majalisa su faɗa, za su tashi su faɗa.
Na'am.
To sun faɗan. To su waye ke rinjaye?
Maza.
Su waye za su tabbatar da wannan ƙudurin ya samu karɓuwa?
Maza.